Haba. Dan mahaukaciya ne ni? Ina da 10,000 yanzu kai saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar dai yadda kuka sani, ba ɓoyayye ba ne ni ba, kun san ni. To ga mu dai a location ɗin hada-hada, don haka kar ka bari a baka labari, ka je ka nemi wannan gida hada-hada ka sha kallo. Saboda haka ina kira ga mutanen nan, in ka kalli wannan aiki ka danna subscribe, zan nan ka danna ƙararrawa. Saboda zarar mun ɗora za ka dinga gani. In ba haka ba, in ka bari aka baka labari. Sannan ɗora wannan aiki namu gidan hada-hada TV, a nan za mu dinga ɗora. Saboda haka ku jirayi wannan shiri namu.
Ga Maryam. Maryam, me zaki ce da wannan aikin?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Ya kuke? Da fatan kuna lafiya. Ku tsumayi wannan shiri Gidan Hada-Hada. Yana nan za a ɗora shi a YouTube channel.
Mai suna Gidan TV.
Mai suna Gidan Hada-Hada TV.
Sannan duk Allah duk Annabi.
Ku danna subscribe.
Sannan a danna ƙararrawa.
Ƙararrawar sanarwa kilin kilin kilin.
Ya ce
Ku danna mana subscribe.
Gidan Hada-Hada TV.
Ga mu da
Gidan Hada-Hada TV.
A yi subscribe.
Ku danna mana
Wannan matanmu ne muna ciki, don Allah shiga ga mu. A kan love da soyayya da muka yi da
Ku shiga mana.
Ta jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Annabi Rabi'u Musa ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ku muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan 4 kenan, April, shekara ta 2022, ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku da gidan hada-hada season 2 episode 1 ranar Asabar. In Allah ya da ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare yadda aka saba, duk ran Asabar za mu ci gaba da sakar muku. Yanzu mun shiga season 2, in Allah ya da Allah ba mu sa'a. To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ina wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Ubangiji Allah ya sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan. Nagode.
Yawwa, gani kun ce kuna nema na.
A to
Yan albarka.
A yawwa, to likita.
Na'am.
Abin da ya sa na kira ki. Wannan baiwar Allah da kike ji kike gani, da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan ki dinga duba ta, kina duba min lafiyarta saboda in san halin da take ciki. Kuma karki damu da maganar biyan kuɗi, ko nawa ne ki min list zan bayar, ni zan biya.
Ai ba ta da lafiya. Wannan da ganin ta ba ta da lafiya. Duba kuma tukanta cincin ne a ciki fanke. Sai an cire shi. Ina ba ta ta haɗe magunguna so ɗaya, so biyu, so uku, insha Allah za ta koma normal. Kuma wallahi ai tun da dai za ka biya, ai ba matsala.
Ba damuwa.
Za dai ka biya.
Allah Ko nawa ne?
Ko nawa ne? To zan je in maka list, in rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata. Zan rubuto zan baka. Ka kawo kuɗi in tafi in je in har haɗo ta samu lafiya. Kai ma za ka fi jin daɗi ranka dai. Ke kuma in kun gama tattaunawa bari in shiga daga ciki ki zo ki samun in gane me yake damun ki dan baki da lafiya.
A dama wannan zancen bai kamata ki yi a nan ba. Dan sai ki Eh, za ta shigo.
Allah baki lafiya. Ko nawa ne dai kace?
Za ta shigo.
Ko nawa ne?
Eh.
To.
A'a, ba wai dan na ce ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da yawa.
Ai sai sahaba, ai kai da gida, kai da mai gida ne. Eh, ko nawa ne dai?
Ko raga ne ma aya kuɗin abin nan.
A'a, Bani kawai wannan ran da na ga dama sai in baka.
Kuɗin haya. To ba da mu.
Yau.
Kai, kaga, ni ba matan nan kawai ne ta faɗa maka ne lafiya ta ƙalau. Da kuɗin nan da zaka dinga bata gwara ka siyo min shawarma da pizza dinga ci ina murmurewa.
Shikenan. Fakat. An gama. Ba dai iya wannan kike so ba? An gama. Yanzu bari in je ko dan abu ne mai dan sanyi a kawo miki ki taba ko? Eh.
Ya kamata.
Ko in baki ajiyar wannan? A kai, kar ki soke wani ki.
Ka kawo.
A kar ki kara wani kuɗi ke. Mun barna.
Duk ta nuna matar Murjan Tatu.
Yi kake wai?
Khadija a duniya, yes. Ya ake ciki, ya aikin?
Ya harka, ya harkoki?
Yana mana daɗi.
Ana nan ana ta mai.
Muna nan muna caccafkewa.
Ana ta ɗau da mau. Ban ce ni ba ku ɗora inda kuka tsaya kun ji ba komai komai aljanna ta mai rabo ce. Ko? Yau. Ga mu a wajen aikin daga 'yanci. A me kika fito? Magajiyan karuwai. A cikin na taunar cingam.
Ai haka suke yi.
Ki ce ke kika ba 'yan iska wajen kwana.
Ga mafaka kan kala kala. Ba ka dubawa? Kala kala kala.
Wallahi.
Guda 20.
Wallahi na gani. A me kuka fito? Wallahi a location kike. A me kika fito? Yar iska? Yar iska? A me kika fito? A me kika fito? Ta mai sana'a. Ta mai sana'a. A me kika fito yau?
Yau ba ni da wani ma'ana.